أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وبه نستعين وعليه التكلان. الحمد لله على الآلاء والشكر له على النعمة، إله الأرض والسماء، والصلاة والسلام على إمام الأنبياء وسيد الأولياء سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه البررة الأتقياء والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الجزاء. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muni wa Allah godiya cikin ikonsa da amincewarsa da kaddarawarsa da ya ƙara kaddara saduwarmu wannan lokaci mai tarin albarka. Muni wa Allah godiya bisa aka muna roƙonsa Allah ya karɓi kyawawan ayyukanmu, kusakuranmu Allah ka yafe mana, Allah kuma ka ba mu ikon gyarawa. Allah ka nuna mana gaskiya a duk inda take, Allah ka ba mu ikon binta. Allah ka nuna mana ƙarya a duk inda take, Allah ka ba mu ikon guje mata. ‘Yan uwa, da farko ina ba ku haƙuri dangane da lokacin da na sa wannan karatu ya gota. Dalili ku shine babu wuta, kuma musamman yadda na saba ina haskawa kowa yana gani, to kamata yana ci gaba kan wannan al'ada tawa a maimakon kawai in zo in faɗi ba tare da na haska ba, musamman abin da ya shafi littattafan ɗariƙa. To wannan ya sa lokacin da na sa ya wuce ban zo live ba, amma cikin ikon Allah gashi yanzu na zo. Da haka yanzu ɗayan biyu ne, idan na ga an cika waɗanda za su iya bin mu live dare bai ba sun kai kamar mutum 100, sai in yi wannan karatun. Idan kuma na ga cewa mutane ba su da yawa, to zan ɗage zuwa Allah ya kai mu gobe kuma insha Allah. Usman Idris ya ce ɗan zina, ni ne ɗan zina? To ina da mahaifi, ni ba ɗan zina ba ne, kuma mahaifina ya haife ni ne ta hanyar sunna, ni ba ɗan zina ba ne, kuma na san kai ma ba ɗan zina ba ne. Kawai dai abin da ya kai ka zuwa ga faɗin wannan, ƙila tona asirin shehunanka da nake shi zai ɗebe ka zuwa ka ce min ɗan zina. Kai ma ka san ni ba ɗan zina ba ne, kuma na yafe ma, na yafe ma, na yafe ma. Kai ba ɗan zina ba ne. Ya ce ɗan shegiya. Kai bayan ɗan zinan ma har da akwai ɗan shegiya. To mahaifiyata kenan ita ce shegiyar, shi ma na yafe ma, Allah ya shirye ka. Allah ya shirye ka. Ya ce ɗan wahala, ni ne ɗan wahala? Ai kai kana kallo na ka san bana cikin wahala, kai ma na san baka cikin wahala. Ya ce jahili, kai ka san ni ba jahili ba ne. Wannan duk kalmomin da ya amfani da shi kenan. Wallahi ko a gaban Shehu Tijjani ni ba jahili ba ne, ko a gaban Shehu Ibrahim wala na fi ƙarfin a ce min jahili, ballantana irin su Prof Ibrahim Makari. Wala duk na fi ƙarfin jahili a wajensu, su sun san ko ni waye, saboda suna bibiya suna jin abin da nake cewa, wallahi suna sauraro, sun san kuma ko ni waye. Kai ma ka san ni ba jahili ba ne. Kawai dai abin da zan ɗan fahimta shine jin haushin tuso malumanka shi ya kai ka zuwa ga wannan zagin. Na yi ma uzuri kuma na yafe ma wallahi. Kai da kake ma ɗan bida'a, in ka zage ni ma, na ji labarin ana samun ahli sunnan da suke zagi na ai, amma su ma ai yafe musu nake. Na ji labari dan ni ban taɓa ji ba. Haka kuma akwai waɗanda suka turo min da zage-zage kuma ahli sunna ne. To kawai dai a ce mummunar tarbiyya ce, ba tarbiyya ce ta karatu ba. Yan ɗariƙa ma suna yi, su ma ahli sunnan sukan ɗan taɓa, amma marasa tarbiyya. Dan ba ahli sunnan da yake da tarbiyya da hankali mai nutsuwa da zai zagi wani ko da ɗan bida'a ne, ballantana ɗan uwansa ahli sunna. Da Allah ya shirye ku da ku da yan bida'an gaba ɗaya, ko da kai da wa'insu ahli sunnan, da Allah ya shirye ku. Mu dai kullum abin da muke faɗi shine sunna karatu take da buƙata. Sunna tana buƙatar karatu ne. Duk wannan hayaniya da wannan ba zai haifar da ɗa mai ido ba, karatu ake yi. Kuma duk kishin sunna in dai babu karatu, to kana yin abu ne a zaton ka ci gaba kake kawowa, amma ci baya kake haifarwa.
Amma karatu shi ke haifar da ci gaba, shi ke haifar da ɗa mai ido. Duk na yafe muku da ku 'yan ɗariƙar da wa'insu ahalus sunnan ma da shi ɗan yi amfani da su suke zagi na, amma ni dai ba zan fasa abin da nake ba. Layi ba zan fasa ba. Duk abin da ka ga na yi, ko da an zage ni, ni na samu fa'ida. In na haska aka gani, to ni fa'ida ta kenan. Wala ahli sunna wala ɗan ɗariƙa, duk wanda na haska to ni na ci riba kenan. In dai na haska ka to ni na ci riba. Wani zagi kuma nan din na yafe, amma in dai na haska aka gani to ni na ci riba ne. Bukata ta ta biya wallahi. Buri na a gane. Wani in ya zage ni yau, a gobe shi zai min addu'a bayan ya gane kenan. Wani in bai fahimce ni ba a yau, a gobe zai fahimce ni bayan ya gane kenan. Ka ce ashe Alkanawi yana gaya mana, muna ganin Alkanawi ƙarya yake yi, ba daidai yake faɗi ba, gashi ashe ya bayyana. To kaga sai ya min addu'a. Amma zagi baya sa ni na fasa komai wallahi. Allah ba abin da yake sa ni ma addu'a nake, kada zagin ya sa ni in yi abin da ban yi niyya ba. Kaga na yi riya kenan, ba lada. Fusata na akai, na faɗi wani abu da ban yi shirin faɗa ba, ba lada kenan. Shi yasa na yafe ma ɗan uwa ɗan ɗariƙa, na yafe ma wallahi. Ni ba ɗan zina ba ne. Ina da iyayena kuma a cikin aure suka haife ni. Kai ma ka san ni ba ɗan zina ba ne. Ya ce ɗan shege a mahaifiyata. Mahaifiyata daga cikin gidan ɗariƙa wallahi ta fito. Wallahi mahaifiyata daga cikin gidan ɗariƙa wallahi ta fito. Kuma babanta shehu ne a ɗariƙa. To shehun ka zaga kenan? Kayi ne bisa rashin sani, na yafe ma. Ya ce ɗan wahala, ni ne ɗan wahala? Ai kana kallo na ka san bana cikin wahala. Haka duk ya faɗi wallahi. Ya ce jahili, ko Prof Makari ya san ni ba jahili ba ne. Kuma wallahi duk 'yan ɗariƙa shehunan da suke da rai, in ka ritsa su kace da Allah Alkanawi jahili ne, wallahi za su ce ma ni ba jahili ba ne wallahi. Saboda kalmar nan ta fi ƙarfin nan, sai dai ka kai ta can. Su wali mai singileti ya suke ce masa, ko jaki ba ka jin bugu. Duk da yake ni ban fiye san irin wa'annan alfaz ɗin ba, ban fiye san irin wannan ba, saboda abin da ke gurina na dalili ba su ƙare ba, ballantana na fara zagi. Ba su ƙare ba, sun yawa gaskiya. Amma na ji ana ce masa jaki ba ka jin bugu. Kai, din na yafe muku wallahi, wala na yafe muku har ga Allah kuma. Amma dai zagin ba zai sa na fasa komai ba wallahi. Duk abin da na fahimce shi matsayin gaskiya wallahi sai na faɗi. Kuma zagin mai zagi ba zai hana ni in faɗi ba, na rantse da zatin Allah wallahi. Sukan mai suka, hayaniyan mai hayaniya, haushin kare ba zai sa ni na fasa faɗi ba wallahi. Duk abin da na fahimce shi shine gaskiya na, Allah ya na faɗi. Sadin na yafe muku. Eh wallahi din na yafe muku. A ga wani sunan ma wani ya ce ɓeran faira. To waye ɓeran faira? Shi dai kuke ce masa jaki baka jin bugu, shine dai ɓeran faira. Ai wannan ba su daga cikin masu hankali. Ka san ɗariƙa, ni na rasa yanda 'yan ɗariƙa suke wallahi a wajen 'yan sanda. Ka san mun taɓa yin wani kes, suka kai wani malami daga cikin malaman sunna ƙara, wai ya zagi shehu. Da aka je Sa'abas Sadoki suka je. Ina kama suna saboda wani in ya haifi ya fito ya ce ƙarya aka yi. Abbas Sadoki ya je, Dakta Mai Jama'a ya je, Hafiz Abdallah mawaƙin nan ya je, sai wani Aliyu jikan Shehu Ibrahim ya je, wani Almahdi ya je wajen 'yan sandan. Tun daga aka tuɓe wancan singileti suke ta kai kawo, sai an yi 1-1, a tuɓe can a tuɓe nan. Haka suka ƙulla suka fara zuwa gurin DSS. Wallahi muka tafi, muka je aka buga aka buga, da suka gabaci sai suka gudu daga gurin DSS.
Sai suka koma wajen 'yan sanda ma. Suka kai sharaɗa, division na sharaɗa. Haka aka yi kiran mu kuma muka ji. Wayannan da kake ganin na gaya ma su ne suka je wajen 'yan sanda. Aka zo, to ya aka yi kai gashi kayi zagi? Aka ce eh, Abul Fasadi shi ya fara zagin nan. Muka danna Abul Fatai yana zage-zagen nan kamar mahaukaci. Kayya kayya, wallahi muna danna shi, abin da zai baka takaici. Shi yasa ake so kai abin alkhairi. Duk suka haɗa baki suka ce wallahi ba sa tare da shi. Ya za a kafa musu hujja da shi? Wato su ba su ɗauke shi ma wani mai hankali ba da har zai yi abu abin ya zamanto abin izina. Wallahi ba su ɗauke shi mai hankali ba. Ka ce sam a wannan zage-zagen su ba sa tare da shi. Sai jikan Shehu Ibrahim, Aliyu sunansa, a Kano yake. Sai ce a to idan Abul Fatai ya zagi malaminku, to me yasa ba za ku zagi babansa ba, sai ku zagi kakana Shehu Ibrahim kenan? Sai malamin da ya zagin ya ce ai ya zagi malaminmu ne a matsayin su na jagororinmu, ni ma kuma na zagi Shehu Ibrahim ne a matsayinsa na jagoransu, ba a matsayinsa na kakanka ba ko babanka. Ya ce ani ban ma san babanka ba ko kakanka. Wallahi. To ana cikin wannan kes ɗin nan, duk abu in ka sa mahaukaci sai ya ɓata ma kes. Duk kes in ka sa mahaukaci kamar dabba sai ya ɓata ma kes ɗin. Suna ganin sun sami kes, hadda Abubakar Maɗatai na manta hadda shi. Suna ganin sun sami kes mai kyau, za a tuɓe wa wani riga a yi 1-1. Allah sai DPO ya sa ka'ida ya ce to duk zage-zagen nan ka a ƙara yi. Yanzu kes yana gaban 'yan sanda. Da haka kowa ya daina zagi har sai an gama kes. To wallahi ana cikin wannan kes ɗin sai suka gayyato Abul Fatai da Junaidu suka zo Kano. Ranar Juma'a ne ko wata rana na wannan, suka zo suka yi zage-zage, suka yi cin mutunci. A lokacin ne Abul Fatai ya kwanto kura, ya ce salatul fati ya fi salatul Ibrahimiyya. Da aka yi kayya kayya ya zo ya ce fiwu ya fi shi. Washe gari da muka yanke bidiyon Abul Fatai muka kai gurin 'yan sandan nan, muka kai Allah a gabanmu aka kirawo ɗaya daga ciki, wani mawaki, ba sai na kama sunansa ba. Ka ce a an ga sabon bidiyo fa, wannan sabon bidiyon na Abul Fatai sabo ne ko dai tsoho ne? Ya ce wallahi yalla bai sabo ne. Sabo ne, to ya muka yi ka'ida da ku? Ce wallahi jazaba ya shiga sai a ɗifa ta ɗebe shi. A yanzu ma haka bai bar garin Kano ba, kwamiti na shura sun sa shi a gaba suna ta masa faɗa. Yanzu ma haka yana cikin Kano yallaɓai. La daga ƙarshe wannan daƙiƙin shi ya kashe musu kes ɗin. Daga nan kuma har yanzu ni dai ban san yadda ake ciki ba, amma ba ƙara neman mu ba. Shi yasa na cewa to duk abu in ka haɗa da mutum kamar dabba sai ya ɓata ma. Duk abu in ka haɗa da mutum kamar dabba sai ya ɓata ma kes. To amma ni abin da ya fi bani mamaki, yau suka ce ba sa tare da shi saboda su ne masa kallon kamar ma mahaukaci, da haka bai kamata a kafa hujja da shi ba a wajen 'yan sandan ba. A gobe bayan an sa ka'ida suka ɗauko shi ya zage-zagen. Akwai wani mawaƙi har rungume shi lokacin da yake zagi, sai na fahimci wato a ɗariƙa duk haukanka, duk dabbancinka, duk shiriritarka, inda za ka zagi ahalus sunna to kai malami ne. Ka duba fa ka ga wani mai guduma, mahaukaci ne fa, mahaukaci ne tuburan, duk mai hankali ya san kansa ya kwanci.
Wanda yake ɗora Alƙur'ani aka. Amma kaga da yake yana zagin ahli sunna, shehu ne, shehu ne ma mai karama. Wato shi yasa wato duk haukanka, duk jahilcinka, in dai zaka zagi ahli sunna, to su a wajen su kai shehi ne, sayyidi ne. To wallahi abin ya bani mamaki, nace kai ci duk yanda kuke cewa zakin kaza zakin kaza, yanzu kuna barranta daga abubuwan da yake kuma a gabansa ba za su iya gaya masa ba. Wallahi na sani, Allah ba za su iya gaya masa ba a gabansa, ba za su iya ba, su iya. Ko da yake ba shi da mutunci, wallahi sai ya zage su, wallahi sai ci musu mutunci, dan ba hankali ne da shi ba, wallahi sai ci musu mutunci. To ku yi haƙuri, ina ganin zan fara karatun nan akan Junaidu. Dama ina so ne a kai mutum 100 kuma an kai. Ina so ne a kai mutum 100 kuma an kai. Za ka ga shi da yake gaskiya ni tunda na gama fahimtarsa shi mahaukaci ne wancan mai singileti. Za ka ga in yi ma magana, in ka ƙyale mutane masu ƙarancin hankali sun gane wawanci, shi yasa ba na zuwa in yi bayani a kansa, shi mai singileti. Saboda masu ƙarancin hankali ma in yi magana sun fahimci mahaukaci ne shi, sun fahimci wawa ne shi, sun fahimci jahili ne. To shi yasa za ka ga ban ɗan fiye yin magana ba. Amma Junaidu shi, Junaidun da yake zuwa shi yake akwai waɗanda ƙila ma'alu sunna ne su ne masa kallon mai hankali, saboda za ka ga ya fi shi gaskiya nutsuwa. Kana ganin ma siffarsa ya fi shi siffa ta masu hankali. To shi kuma da wannan siffar tasa yake ɓatar da al'umma. Da wannan siffar tasa yake ɓatar da al'umma shi kuma. Haka to za mu je karatu, amma ku yi haƙuri, zan katsa wannan yanzu, zan katsa wannan, zan katsa wannan yanzu, saboda na fi so kawai karatun ya fara, zan dawo. Yanzu duk wanda ka hau kan nan, ka yi ƙoƙari yanzu kana sauka ka hau insha Allah, sai a fara wannan karatu. Allah ya mana albarka duka. Yanzu zan dawo insha.